والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub al-Ansari, wanda muke gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Idan ba a mance ba, a cikin wannan masallaci mai albarka muna ne tafsirin Suratul Baqara. A yau Laraba 21 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ko 14 ga watan 4, 2023 miladiya. Idan ba a mance, muna cikin tafsirin Alkur'ani cikin Suratul Baqara, wanda a jiya mun jawo faɗin Allah subhanahu wata'ala shahar Ramadan. Insha Allah yau kuma za mu daɗa maimaita shi domin faɗaɗa bayani a cikin wannan aya mai albarka. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريدا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Na'am.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A cikin watan Ramadan, shahar na watan Ramadan, ma'ana watan Ramadan, unzila fihi alquran, a cikin sa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da alqur'ani mai girma, min lawhil mahfuz ila sama'id dunya, daga lawhul mahfuz, allo tsararre, zuwa saman duniya, daga saman duniya kuma zuwa ga wato ainihin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Allah yake ce mana inna sanulqi alayka qawlan saqila, hakika mun saukar maka da faɗi ko magana mai nauyi, wacce take faɗi ne mai nauyi zuwa ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To manzon Allah ya kuma karantar da sahabbai, wanda gashi har zuwa yau mu ma muna tadarusin Alqur'ani. To bayan haka kuma fi lailatul qadari, a cikin wannan, a cikin wato watan da aka saukar, to a daren lailatul qadari ne. Daren lailatul qadari nan kuwa ya fi wato ainihin dare 1000 alkhairi, ya fi wata 1000 alkhairi. To a bisa wannan ya zamanto abin da Imamu An-Naisaburi ya kawo cikin littafinsa na Tarihul Anbiya'i, ya kawo tarihin wani annabi, shine annabi a Zulkifulu, wanda a ko annabi Shamawilu. To dai akwai saɓani, ko kuma ni na mance annabin da ya kawo, wanda yake cewa wannan annabi Allah madaukakin sarki ya umarce shi da yin yaki tsawon wato shekara, a tsawon wato yayi watanni wato 1000 yana yin wannan yaki ana fafatawa. To sai ya zamanto wato Allah madaukakin sarki ya biyo 'yan al'ummar manzon Allah wannan falalar a cikin dare ɗaya tal. Cikin dare ɗaya tal idan ka tashi ka dace da wannan dare, to ya zamanto wato ka samu falala da girma fice da wato ainihin bauta a cikin watanni 1000. Allah ya samu dace. To bayan haka mala ya ce minhu, daga wannan wato ainihin wata da abin da aka saukar, hudan shiriya ne, wato min ad-dalali, hidayan min ad-dalalati, shiriya ne daga bata, linnasi zuwa ga mutane, wa bayyinatin da ayoyi wanda suke bayyanannu, min al-huda, wato na daga shiriya, Bima yahdi ila al-haqi min al-ahkami, abin da yake shiryarwa zuwa ga gaskiya na daga hukunce hukunce, min al-furqani, na daga abin da yake rarrabewa, mimma yufariqu bayna al-haqqi wal batili, abin da yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida, ay man hadara, wanda duk ya kai lokacin da minkum shahara, ya wato ainihin kai lokacin da za a ce gashi an ga wata, to fal yasumhu, sai ya wato ainihin azamci wannan wata mai albarka na Ramadana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ra'aytumul hilala fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'afdiru. Idan kuka ga wato jaririn wata na wato Ramadana, to ku yi azumi. Idan kuka ga wato ainihin jaririn watan Shawwala, to ku sauke azumi ku yi sallah. Wannan hadisi ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka kuma ya tabbata daga manzon Allah ya ce idan wato wata aka lissafa ya kai wato 29, to sai a ƙididdiga. Idan an ga wata shikenan a 29 sai a yi sallah. In ba a gan shi ba, to sai a cika sa azumi ya kai 30. Wannan shine abin da shari'a ta tanada. A bayan haka kuma Allah yake cewa wa man kana maridan, wanda ya kasance ba shi da lafiya, wanda bayani ya gabata a baya, aw ala safarin, ko kuma a halin tafiya, shi ma bayani ya gabata a baya. Fa iddatun min ayyamin ukar, sai ya jinkirta zuwa ga kwanaki waɗanda suke na baya masu zuwa, su ne bayan sallah. Wannan shi ma bayani jiya mun yi bayani sosai. To a bayan haka Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu zuwa ga ni'imarsa, zuwa ga falalarsa, zuwa ga wato abin da yake na falala da ni'imarsa. Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi ne, wala yuridu bikum al-usra, ba yana nufin ku da tsanani ba. Ma'anar a nan shine mara lafiya da wanda yake a halin tafiya an sauƙaƙa, kada mutum ya tsanantawa kansa abin da Allah bai tsananta masa ba. Wali tukmilul iddata bitakfifi wat tashdidi, a cika wato ainihin adadin kwanuka waɗanda suke ƙididdigaggu ne, a cika kwanuka na wato ainihin adadin kwanakin watan Ramadana. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, fa ambaci Allah akan abin da Allah ya yi muku na ni'ima, shine ai kabbarori, kamar yadda hadisi na sayyidina Rasulullahi ya tabbata kan kabbarori su ne ranar Idi da kuma ana gobe Idi, wanda a ranar karamar sallah idan ka tafi zuwa ga Idi har ka je zuwa ga filin Idi kana kabarbari, ba za ka daina kabarbari ba har sai liman ya fito ya tada sallah. Da ya tada sallah kabarbari sun ƙare, sai kuma wata shekara. Amma a babbar sallah tun ana igobe wato sallah za a yi ta kabarbari, ana ta kabarbari har sai ranar uku ga babbar sallah. A babbar sallah kenan za a yi ta kabarbari. To abin da yake wayi wannan shine abin da ake yi kabarbarin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan su ne abin da ake ta maimaitawa, su ne abin da ya tabbata a nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai ziyada da la ilaha illallah wallahu akbar subhanallahi bukuratan wa asila alhamdulillahi har zuwa ƙarshe, wannan babu laifi a ciki. So bayan haka malamai suka ce abin da Allah ya mana na ni'ima shine abin da Allah ya shiryar da mu na addini, wala'allakum tashkurun, ko kuwa gode wa Allah subhanahu wataala. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ɗaukan wata wato na Ramadana a matsayin wata mai girma, a matsayin wata da Allah ya yi ni'ima a cikinsa, wato wata ne wanda kamar yadda mun yi bayani a baya, mun yi bayani a baya daga cikin falalolinsa, har ma muka kawo baituka na wani malami wanda daga baya kuma wato ainihin shi wannan wata na Ramadana ya ƙunshi wato wasu falaloli wanda a mun yi bayanin su tun a baya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na'am, alama hadakum, abu abin da Allah ya shiryar da ku, la'allakum tashkurun, ko wato ainihin kwa gode wa Allah subhanahu wataala. Mun yi bayani. Sai suke tambayar, sai wasu jama'a Suke tambayar manzon Allah a game da abin da ya shafi sha'anin ibada da sauransu. To me Allah ya ce?
وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wato abin da ya faru a nan gurin, kamar yadda ya tabbata wato a cikin nassi, a malamai suka ce a wannan ƙarƙashin aya Allah yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. A nan gurin wato Allah yana cewa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ya rasulullahi, anni suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, to ni ina kusa da abun da yake na ilimi na dan amsa musu duk abin da suka tambaye ni. Ujibu da'watar da'i, ni ina karɓar wato addu'ar mai kira, addu'ar mai roko, idza da'ani, idan ya kiraye ni, nan kusa. Falyastajibu li, ku nemi in amsa muku, wal yu'minu, ku yi imani ku sallama biya, la'allakum yarshudun, zuwa gare ni, la'allahum yarshudun, wataƙila na shiryar da ku zuwa ga abin da yake madaidaici. To a nan gurin akwai saɓani na wato ainihin asbab na nuzul wannan aya, kamar yadda Malam Maqafil yake cewa daga Umar dan Al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa akbiru bidhalika wa raja'a, ya bashi labari da wannan yake ce masa a cikin sha'anin abin da ya ƙunshi wato addu'a. So ya zo cewar a suna ce wato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna tambayar ma'aikin Allah game da sha'anin yaya wato idan Allah madaukakin sarki suka roƙe shi ko sha'anin ibada suka yi bauta, ya zai kasance abu. To shikenan sai zamanto cewar Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari cikin sha'anin ibada, ma'ana idan suka roƙi Allah, Allah subhanahu wata'ala kusa yake da ya amsa musu. Dalili da wannan ya zo cewar kamar yadda malai ke cewa ma'ana wa idza sa'alaka an mab'udin an ma'budin, idan suka tambaye ka game da abin da wato yake na bauta, fa akabirhum, ka ba su labari, annahu qaribu, shi makusanci ne, yusibu ala ta'ati, wato zai datar da duk wanda ya masa biyayya, wa yajibu dha'i, ya kuma amshi roƙon mai roƙo, wa ya'lamu ma yaf'aluhu al-ibadu min as-sawm was-salati wa ghayri zalika. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya san abun da bayi suke aikatawa na daga wato ainihin azumi da sallah da wasu wannan. To har ila yau dai malamai sun yi maganganu a ƙarƙashin wannan, ya zamanto kafin wato ainihin rukusa da wato ainihin aka samu a ƙarƙashin wato azumi. Sai wasu malaman suke cewa ta sauka ne a ƙarƙashin rukusa da aka yi wa musulmi lokacin da aka wajabta a gare su na abin da ya shafi abin da za mu ja ayar gaba na.
وهلت لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Wannan ƙaro dole. Na.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض
Na. Na. To buɗe Na.
Wata'ala ya ba mu labari akai. Dalili ko wannan abin da ya faru shine a saɓani da abin da ya sauka a cikin wannan. Na farko dai, a lokacin kafin a shar'anta wato ya zamanto musulmi suna wato ainihin saduwa zuwa ga iyalinsu a cikin watan azumi, ya zamanto cewar idan mutum ya kwanta ya bacci bayan an sha ruwa, to ba zai ƙara cin abinci ba, ba zai kusanci iyalinsa ba. Ko idan ita iyalinsa ta yi bacci, to ba zai kusance ta ba. To ana haka, ana nan, ana nan, kamar yadda ya zo a sai ya tabbata abin da ya zo a ƙarƙashin wannan tafsirin aya shine cewar wato wata rana sai Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya kusanci iyalinsa. Ya zo gurin manzon Allah yake gaya masa a nema masa sauƙi, a nema masa sauƙi. Da shi da Ka'abu dan Maliku wato sun kasance sun kusanci iyalinsu a cikin watan Ramadana, bayan cewar a kuma da daddare ne kafin farlantawa da sauƙaƙawa. Shikenan sai Allah madaukakin sarki ya musu sauƙi. A bayan haka wannan aya, kamar yadda yake Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafasu, uhilla lakum, an halatta zuwa gare ku, lailatus siyami wa dararen azumi, rafasun ila nisaikum, ku yi tafarfasa, ma'ana ku yi abin da yake na kusanta iyalinku, ku yi maganganu na jiyar da juna daɗi da duk abin da zai sanya istimta'i tsakanin ma'aurata. To yaqtadi annahu kana mahruman qabla zalika. To wannan ya kasance a gabanin ai wannan. To sun mana saka sai aka soke wato waccan aya a gabanin wannan. To bayan haka kuma bayan an soke wannan aya, to daga hadisi da ya zo daga Abu Dauda daga wato Abi Laila, ya ce wato ainihin abin da ya tabbata cewar ya zo ba a cin abin baya iya kasancewa a canza layi, baya iya yiwuwa ko ya kasance abin da suke samu na sauƙi a wato ainihin sha'anin abin da ya ƙunshi azumi. To a sabida wannan sai ya zamanto wato abin da ya zo to mai da shi wancan. To abin da ya zo a ƙarƙashin wannan sai ya zamanto su musulmai ba su samu sauƙi ko kaɗan ba, ba su samu rangwami ba, sai ya zamanto abin ma da suke sha wahala ce kawai a cikin ƙarƙashin wannan. To sai Allah yake cewa uhilla lakum lailatas siyami rafasun ila nisaikum, ai an halatta an sauƙaƙa muku wato ainihin dararen azumi ku yi jin daɗi zuwa ga matekunku. Sai aka soke ayar da take haramta wato ainihin wato tsanani zuwa ga musulmai tun daga wato bayan an sha ruwa har zuwa alfijir ya kullo. Sai Allah ya ce su matekun nan naku hunna libasun lakum, su tufafi ne zuwa gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma tufafi ne zuwa gare su. Ma'anar tufafi a nan, ku al'aurarsu ce, su ma al'aurarku ce, ma'ana rufin asirinku, ma'ana su ne wanda za, ma'ana a nan kinaya ce, su ne za ku biya bukatunku zuwa gare su, su ne wanda za su biya bukatunsu zuwa gare ku. Ma'anar da nan kinaya ce ta cikar balagar ƙur'ani da ba za a kama sunan jima'i kai tsaye ba. Allah ya ce libasu, aka yi amfani da kalmar libas. Da cikin ƙur'ani ba inda aka kama sunan jima'i kai tsaye, ma'anan ma zahiran, musamman da kalmar alif da lam da jim da mim, a ce aljima, babu inda aka kama wannan, saboda cikar balagar ƙur'ani da kunya ta wato ainihin balaga da ƙur'ani yake koyar da mu. Allah yake cewa alimallahu, Allah madaukakin sarki ya sani, annakum kuntum takhtanuna, ai kun kasance kuna yaudarar kanku, takhtanuna anfusakum, kuna yaudarar kanku bil jima'i lailatas siyami, zuwa ga kuna saduwa ga matanku a dararen azumi. Wa zalika li Umar wa gairi, kamar da malika ce wannan ya faru ne ga Umar da wasunsa. Sai Umar wa tazaru ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Umar ya kai hanzarinsa zuwa ga manzon Allah a nema masa gafarar Allah. Fataba alaikum, Allah ya ce sai muka karɓi tubanku, wa afa ankum, muka yi muku wato yafiya. Fal'ana in ahalla lakum, a yanzu an halatta a gare ku bashiruhunna, ku sadu da iyalinku, wabtagu Dalabu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah madaukakin sarki ya wato rubuta ya wato halatta a kanku na jima'i da neman abin da Allah ya kadarta na iyali a tsakaninku. Allah ya ce wa kulu, ku ci, washrabu, ku sha da daddare kenan. Kaga waccan aya ta baya da aka wato ainihin kallafa musulmi an soke ta, hatta ya tabayyana, har sai ya wato ainihin bayyana, ma'ana ya fito, lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ma'ana sai al-fajr ya bayyana. To wannan shine ma'anar wannan aya, har sai al-fajr ya bayyana, al-fajr na gaskiya har sai ya bayyana zuwa ga cewar abin da yake na wato abin da ya ƙunshi wato kullowar alfajir na gaskiya, wato har zuwa ayi as-salatu, wanda zai bayi zuwa ga a kulle ci da sha. Wannan shine abin da ya zo ya tabbata. To a bayan haka kuma Allah madaukakin sarki yake cewa summa atimmu siyama ila al-layli, sannan ku cika azuminku zuwa ga dare. Ma'anar a nan dare ba wai ana nufin da daddare kurmin dare bayan isha ba, a'a, ana nufin da an yi kiran magriba, to wato abin da ake nufi da rana ta faɗi to dare yayi. Shine abin da shari'a ta faɗa. Sabanin wasu daga cikin wanda suke jahiltar wannan aya suke cewa Allah ya ce summa atimmu siyamu ila al-layl, a cika azumi har zuwa dare, suna cewa har zuwa bayan isha ko sallar isha. Wannan jahilci ne da jahiltar wannan aya. Abinda ake nufi a nan gurin shine wato har zuwa magariba rana ta faɗi. Da zarar rana ta faɗi dare yayi. Allah ya samu dace. Ila layl, zuwa ga wato ainihin bi gurubi shamsi, zuwa ga faduwar rana. Wala tubashiruhunna, kada ku kusanci iyalinku, wa antum akifuna fil masajidi, alhalin ku kuna yin itikafi a cikin masallatanku. Ana in dai mutum ya shiga itikafi to ba zai kusanci iyalinsa ba. Allah ya ce tilka hududillahi, waɗannan hukunce-hukunce da aka ambata wato hududillahi iyakoki ne na Ubangiji, fala taqrabuha, kada ku kusance su, fala ta'taduha kenan, kuma sannan kada ku ƙetara su. Kazalika kamar haka ne da abin da Allah ya ambata, yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, Allah madaukakin sarki yake bayyana ayoyinsa la'allahum linnasi, ga mutane, la'allahum yattaqun, ko wato ainihin sa wato ainihin hankalta daga ƙetare iyaka su ba ayoyin Ubangiji. Na kazalika, kamar haka ne kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana. Wala ta'kulu anja. To bayan wannan, to malamai suka ce to shine abin da waccan aya ta baya take so ta bayyana mana, ta abin da ya ƙunshi roƙo na wato ainihin wa idza sa'alaka ibadi. Wannan sai ya shiga ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkanin mutumin da zai yi roƙo ya roƙi Allah subhanahu wataala, Allah zai bashi. Kuma a ƙarƙashin wannan a hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a duk lokacin da ya zamanto mutum zai yi roƙo, to kada ya ce na roƙa na roƙa har yanzu ba a bani ba, na roƙa ko kuma Allah ka bani an kaga dama. Wannan shi ma duk kuskure ne na yin addu'a. To bayan hakan ka ƙunshi wannan shine abin da suka roƙa sahabban manzon Allah na sauƙi, kuma sai Allah ya sauƙaƙa musu. Na
ولا تأكلوا أموالكم بينكم
na'am
بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci wato ainihin amwalakum dukiyoyinku, bainakum a tsakaninku, bil batili, wato ainihin da zalunci da san zuciya, kamar wato ainihin kasaraqati, kamar sata, wal ghasabi da cuta ko yaudara. Wala tudlu, kada ku shiryar da tulku, ku sadar da wannan abun biha, ai bi hukumatiha bil amwalir rashwa, Kada ku je wato ainihin san wa hukuma dan wani abu wanda yake dan kankani na san zuciya akan su zo su karɓar muku wani abu, wanda a yanzu zaka ga ana yin haka, sai ga an je an ba 'yan sanda kuɗi ko wata hukuma kuɗi ta zo ta wato ainihin shiga lamarin da ta san ita ta san cewar ba haƙƙinka ba ne, akan a zuwa kwata a baka, alhali kuma ƙarya ne, ba haƙƙinka ba ne. To Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci wato ainihin dukiyoyinku a tsakaninku ba tare da yardar rai ba. Wa tudlu biha ila al-hukami, ku dinga wato ainihin kaiwa wato hukumomi domin su zo su shiga su kwatan muku. Lita'kulu fariqan min amwalin nasi, domin ku dinga karɓar dukiyoyin wani yanki daga dukiyoyin mutane bil ismi, da wato son zuciya da sabo. Wa antum ta'lamuna annakum mubtiluna, alhali ku kun san cewar ƙarya kuke, ba naku ba ne, sata ce kawai da son zuciya. Kaga wannan shine abin da yanzu ya zama ruwan dare, ya zamanto ba komai ba. A sa hukuma a ciki a ƙwace ma gonarka, ko a ƙwace ma filinka, ko a ƙwace ma gidanka, ko a ƙwace ma wani abu wanda haƙƙinka ne, mallakinka ne. Ai sai a sako hukuma domin hukuma ta yi amfani da ƙarfinta na hukumanci, sai ta wato ainihin ƙwace abin da ta san ba naka ba ne, domin dan wani abu da za ta samu. Wanda mu wannan ya faru a kanmu da dama, mun san wannan ba ɗaya ba biyu ba. Kana zaune sai ga hukuma a kanka, wanda kuma sai dai ƙarfin Allah da ikonsa ya zamanto ya wato ainihin karɓe ka daga hannun irin waɗannan mutane, wanda waɗannan mutane sun zamanto masu son zuciya, wanda ƙarshensu ƙarshe ne wanda yake mara kyau, halaka ce a duniya da lahira. Domin duk mutumin da zai goyi bayan zalunci, to wannan mutum ya zamanto wanda ya asarar duniya da lahira. Allah ka tsare mu. Na.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na. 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 Na'am. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yas'alunaka ya Muhammadu, suna tambayar ka ya annabi Muhammadu, anil ahilla, game da wato ainihin jariran watanni, game da jirajiran watanni, suna tambayar ka. To a nan gurin ya zo kan cewar musulmai ne suke tambayar manzon Allah a nan, tunda tambaya ce ta ilimi domin karuwa da abin da ya shafi ibada. A nan gurin ya tabbata sahabbai ne. Sai Allah ya ce kullahum, ka faɗa gare su, hiya mawaqitu, su ai lokuta ne linnasi ga mutane, ya alamuna biha awqatu zuru'ihim, kamar yadda suka san lokutan wato yin shukokinsu da sauran irin waɗannan, duk wato ainihin lokuta ne sananne a gare su. Shine wato lokacin aikin hajji kenan suke tambaya, yaushe ne lokutan aikin hajji. To shine aka gaya musu sananne ne a gurinsu, ba kamar yadda daga cikin wasu ke tunanin koyaushe ba. Wal hajji, Allah ya ce da abin da ya shafi hajji, walaysal birr, wato walaysal birru bai zama nagarta ba, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku zo wato ainihin gidaje ta bayan gida, fil arhami bi an tankabu fiha naqaba tadkhuluna minhu wa takhrijuna takrar al-bab wa kanu yaf'aluna dhalika wa yad'amunahu birra. To sun kasance suna zuwa gidaje ta bayan gida da sauran abin da yake wayi wannan da sauran abubuwan da suka kewayi wannan. Sai Allah ya ce ba nagarta ba ne mutum ya zo wa gida ta bayan gida ko haurowa ko sauransu, a'a, walakin albirra, Allah ya ce nagarta kadai shine manittaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, bitarki mukalafatihi, da barin abin da yake na sabawa Allah. Wa atul buyuta, ku zo wa gidaje, min abwabiha, ta kofofinsu, fil arhami, na abin da ya shafi wato sada zumunci, ka gairihi, da wasunsu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, Allah ya ce ko kwa samu rabutuwa. Wannan ya tabbata kuma Akwai lokacin da sai na Umaru dan Alkaddabi, lokacin da yana kalifanci, akwai wani dattijo ya kasance ba asharare. Ma'anar ba asharare, ya kasance yana wato ainihin tarawa a gidansa, ana kaɗe-kaɗe da raye-raye da shaye-shaye, mata da maza. Su sai kullo ƙofa, sai wata rana sai na Umar ya zo. Da ya zo ya tarar da ƙofa a kulle, sai na Umaru sai ya haura. Bayan sai na Umaru ya haura, sai jetar da wannan mutum, yake ce masa, yake sai masa faɗa cewar ba Allah subhanahu wata'ala ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara min aw ma batana ba? Yake faɗa wa wannan mutumin haka, ya ce ba Allah ya faɗi wannan ba, cewar kada ku kusanci wato abin da yake na alfasha, wanda suka boyi da wanda suke mabayyana ba? To shikenan, shi ma sai kafa sai na Umar hujja da wannan aya, yake cewa ba Allah subhanahu wataala ya ce walaysal birru bi an tatul buyuta min zuhuriha ba, walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha ba? Ba Allah ya faɗi wannan ba? Sai na Umar ya ji nauyi, ya ji kunya, saboda kai da ka zo yin wa'azi kuma sai ka karya ka'idar wa'azi. Ma'ana kai ka zo yanzu za ka yi wa'azin cewar a daina saɓon Allah, to kai ta inda ma ka zo yin wa'azin ma kai tsaye ma ta saɓon Allah ka. Ma'ana kai da ka zo za ka yi wa'azin ka a saba Allah, to gashi kai hanyar ma da ka fi yin wa'azin ka hauro ta bayan gida. To shikenan, sai na Umar ya ji nauyin wannan abu, shi ma wannan bawan Allah ya ji nauyi, kowa sai ya daina. Sai wannan dattijo ya daina wannan abu da yake, har ma ya koma halartar majalisun sai na Umaru. Ana nan, ana nan, kamar yadda yake, sai na Umaru wata rana ya kirawo shi wannan mutum yana gefe, kiransa, yake tambayarsa a sirri, yake tambayarsa cewar shin ice ko baka gaya kowa abin da ya faru tsakanina da kai ba? Sai na Umaru ya tambaye shi wannan tambaya. Sai yake ci, sai wannan mutum ce sai na Umaru, eh, ban gaya kowa ba. Sannan shi ma ya tambaye shi, kai ma baka gaya kowa ba? Ce eh. To shikenan, mun gode Allah, har ba zancen ya wuce, ya wuce, afallahu amma salafa, Allah ya faɗi abin da ya wuce. To wannan shine to a gurin wannan ma'ana. To sannan ya zo da wata ma'ana daban. To bayan haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ba nagarta bace mu je wa gidaje ta bayan gida da sauran abin da yake wayi wannan. Bayan haka kuma da abin da yake wayi wannan na abin da yayi wato aikin haji da umara, da aikin haji da umara. To Allah ya ce wa atul biyuta min abwabiha, ku zo gidaje wato ainihin ta wato ainihin ma'ana abin da yake wai aikin haji da sauransu, duk mutumin da zai je je ta ƙofa. Wata bulla, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko ku rabauta da babban lada mai gwabi mai yawa. Eh, na.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
To a nan gurin kuma abin da ya faru shine akan abin da ya shafi qadiya ta sulhul Hudaybiyya lokacin da aka yi. Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, yake cewa wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi, ku kashe da wato sabida Allah. Alladhina yuqatilunakum, waɗannan wanda suke yaƙar ku, min al-kuffari, daga kafirai, wala ta'tadu alaihim bil itida'i bil qatl, kada ku yi tsokana, kada ku tsokane su, mana kada ku tsokani kafirai. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadi, hakika Allah subhanahu wataala baya son masu tsokana. A nan gurin shi ma malamai suke ganin cewar an soke ta da ayar da take cikin suratul Bara'a. Kamar yadda ya zo, shine a waqtuluhum ko ayar da take gaba wacce ce? Waqtuluhum, to ja ta mutum.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه
Na. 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 Na.
قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
To wannan shine Allah subhanahu wataala yake cewa waqtuluhum, ku kashe su, haisu saqiftumuhum, duk inda kuka same su kuka gansu, wajaduhum, wa akrijuhum min haisu akrajukum, ku fitar da su daga inda suka fitar da ku, ai Makka, cikin garin Makka, lokacin da suka kori manzon Allah da sahabbai. Wa qad fa'ala bihim zalika amul fatahi, kuma an aikata hakan ta faru shekarar wato fatahu Makka, sai da aka rugurguza dukkanin wasu gumaka, aka tattotsa su, aka kakkashe na kashewa, wanda za su gudu suka gudu, wanda za su musulunta suka musulunta. Wal fitnatu, a nan gurin da aka ce wal fitnatu shine ashirku minhu, shirka, wato shirka ashaddu a'zamu min alqital, ita tafi wato girma daga yaki. Akan ku koma kafirci, to yaƙin shine mafi wato sauƙi akan wannan ku koma kafirci. In ko koma shirka, to shine mafi girma, mafi tsanani daga a ce wato ku yi yaki. Kwamma a ce ku yi yaki da ku koma kafirci, min alqatl, daga wato yaƙin kenan. To bayan haka Allah ya ce wala tuqatiluhum indal masjidil harami, kada ku yaƙe su a gurin ɗaki mai alfarma, ai fil harami, a cikin haramin Makka, hatta yuqatilukum fi, har sai sun yaƙe ku a cikin wato ainihin haramin Makka. Fa in qatalukum, idan suka yaƙe ku fihi a cikin sa, faqtaluhum, kuma yin musu da martani, ku yaƙe su, kashe su fihi. Sannan kazalika Allah yake cewa kazalika alqital wal khiraji, kamar haka ne wannan fitarwar da za ku yi musu da wannan yakar, jazaa'ul kafirin, shine sakamakon wato ainihin kafirai. To a nan gurin wala taqtuluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum bi, aya ce wacce malamai suka ce akwai maganganu guda biyu a cikin ta. Magana ta farko shine cewar wannan aya an soke ta. An soke ta. Sannan abu na biyu kuma shine kamar yadda magana ta biyu ta zo shine har yanzu wannan aya a gurin wasu malamai, kamar yadda dama mun ce akwai maganganu biyu. Na farko suka ce an soke wannan aya. Na biyu kuma malaman suka ce a'a, wannan aya har yanzu tana nan tana aiki. Daga ciki shine faɗin Mujahidu, malam Mujahid ya ce wannan aya har yanzu tana aiki. Wala yajuzuna alqitalu ahadun fil masjidil haram, ba zai yi a kashe wani ko a yaki wani a cikin masallaci mai alfarma ba, illa ba'du ay yuqatil, har sai shi in ya yaƙa ko ya tsokana. In yayi tsokana ko ya yaƙa, to shi ma a yaƙe shi, amma in bai ba, malamai suka ce ba za a yaƙe shi ba. Wa bihi qala Tawus, da wannan ne Imamu Dawus ya faɗe, ya ce shi ma yana kan wannan fatawa. Wa huwa alladhi yaqtadihi nass al-aya, ya ce wannan aya shi ma yana kanta. Wa huwa sahih min al-qawlain, shine kuma mafi wato inganci daga waɗannan maganganu guda biyu. Wa ilayhi dhahaba Abu Hanifa wa ashabi, wannan magana shine abin da Abu Hanifa yake kanta da almajiransa. Wa fi sahihi an Ibn Abbas qala, ya zo a cikin sahihin hadisi daga dan Abbasu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa a yawma fatahi Makka, ranar da aka yi fatahu Makka. Fatahu Makka ya faru ne bayan sulhul Hudaybiya da shekara ɗaya. To abin da ya faru a sulhu za mu abin da ya faru a fatahu Makka ko kuma sulhul Hudaybiya shine shekarar da manzon Allah da sahabbai suka taho yin aikin haji ko umara. To shikenan da suka zo yi, sai kafirai suka ce ba za su shiga ba. Da suka ce ba za su shiga ba, sai manzon Allah bai ja da su ba, sai aka ƙyale su, sai aka zauna a gefen gari aka yi kwanaki uku. Sai wasu daga cikin sahabbai, daga ciki akwai sai na Umaru, sai ke cewa Rasulullahi, ba kai ka ce mana za mu shiga ba? Cikin fushi manzo Allah ya bayan masa yake cewa ni na ce muku wannan shekarar za mu shiga? Ai ban ce muku wannan shekara, ni dai na san za mu shiga, za mu yi aikin haji kuma za mu yi din, amma ban ce ma wannan shekara ba. Aka duk ran wato hankali ya tashi, rai ya ɓaci, aka rasa yadda za a yi. Shikenan sai manzo Allah sallama ya shiga wajen har Allah ya saukar da hukuncinsa na cewar a yi aski, a yi yanka, kawai abin da za a koma an yi aiki. Shikenan manzo Allah ya gaya musu haka, haka suka ƙibi. Sai manzo Allah ya shiga wajen Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, uwar muminai.
Da ya shiga wajenta yake gaya mata, yake cewa sahabbai sun kusata jawo kansu fushin Allah, sun kusata. Sai na Ummu Salama take cewa to ai ka yi da kanka, ka fara yi, kana yi za su yi. Shikenan manzo Allah ya fito yana yi, sai kowa ya manzo Allah ya aski, kowa ya aski, manzon Allah ya yanka, kowa ya yanka. Da wannan ne malamai suka ce to gashi irin shawarar da mata ya kamata ake ɗauka daga gurinsu. Kaga mace mai kaman maza, mace ta ba da shawara an bi kuma shawarar ta aiki. Amma ba kowace shawara ta mace ake bi ba. Akwai shawarar da ta mace in ka bi duka sai ka ci duka a wani wurin. Malamanmu suke cewa idan inda shawarar mace za a bi shine in za ka fita mace ta ce tsaya ka ci abinci, to ka tsaya ka ci. In ta ce tsaya ka ci abinci, to tsaya ka ci, kar ka ƙi ci. Bayan nan kuma in ta ce maka, wato a cikin abin da ya shafi dai yawanci duniya, tunda abin da malamai suke cewa kwakwalwar mata ta fi ta maza saurin yin tunani da kuma wato solving din problem. Amma sai dai ba kowane solving din da suke da yake kawo mafita gaba ɗaya ba. Za su iya solve abu, amma ƙarshe in ka ba hanyar ba mai bullewa ba ce, a kulle take. Saboda baiwarsu su mata suna da saurin yin tunani. To a nan gurin kaga wannan tunani ne wanda ya fa'idantar da musulunci. Ta ce masa ka je ka yi da kanka, idan kai za su yi. Sai ga shi kuma manzan Allah yana fitowa. To irin wannan matan ake so, ba irin matan da za ka ji ana in ka ji zama masu hira da kai sai dai zancen kuɗin cefane ko zancen kuɗin abin da yake waya haka. To wannan kenan sai zamanto abin da ya faru kenan a sulhul Hudaybiya, sai aka haƙura aka koma shekara mai zuwa kuma aka dawo fatahu Makka. To a fatahu Makka da aka zo aka ci garin Makka da yaƙi, manzo Allah sallama da kansa ya shiga cikin Ka'aba da sandarsa, sai ya samu gunki da ta bayansa ko ta gaba, sai ya ture shi ya ce ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batil kana zahuqa, sai ya faɗi ya rugurguje, sai ya koma kan wannan sahaban, su gunkin Habalu, su gunkin Lata, su gunkin Manata, su gunkin Uzza, dukkansu sai da manzo Allah ya rugurguza su. Akwai wani gunki da yake saman Ka'aba, sai na Rasulullahi ya ce wa sai na Aliyu, zo ka taka bayana dukka ciro su. Sai na Aliyu saboda jin nauyin shi ya taka bayan manzo Allah ya ce ya Rasulullahi taka bayana. Sai manzo Allah ya ce ai hakan ba za ta yi ba, in aka taka bayan ka ai sai a samu matsala. A to manzo Allah ya taka bayan sai na Aliyu, ai sai na Aliyu birni yayi mana. To sai na Aliyu sai aka yi taka-taka, ma'ana sai aka yi dafa-dafa, ba a taka bayan manzo Allah ba, sai aka yi dafa-dafa, aka yi ɗauka wuya, aka wato ciro wannan gumaka, aka farfasa su. Sai na Bilalu aka tura shi kan Ka'aba, ya hau ikwala kiran sallah a garin Makka. A wannan rana ce sai na Abubakar ya je ya ɗauko mahaifinsa da mahaifiyarsa, sun tsufa ba sa iya tafiya, ya kawo su gaban manzon Allah, aka lakana musu kalmar musulunci. Yi sai na Abubakarin kenan. To sai na Rasulillahi a bayan wannan na'am.
Ake sai na baka sanda aka yi hijira iyayensa a nan Basu.
Suna garin Makka. Yi sanda aka yi hijira ba, bayan suna Makka ba su musulunta ba sai ran nan salhul ranar fatahu Makkata. Shi yaƙin fatahu Makka yaƙi ne na biyar daga cikin yaƙoƙin musulunci. Yayo lokacin ai musulunci ya yada ko ina, ina Qurayshawa suka ga ƙarfin neman taimakon wasu da za su ja da musulmai babu inda suke ji da shi tun manzon Allah ya mamaye sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai zaman to an ci su da yaƙi. To a wannan rana sai manzon Allah yake cewa hadha baladun haramahu Allah yawma khalaqa samawati wal ard. Wannan gari shine wanda Allah madaukakin sarki ya haramta shi rinda ya halicci sammai da ƙasai, fa huwa haramu. To wannan gari haramun ne a yaƙi a cikin sa, bi hurmatin lahi, da wato alfarmar Ubangiji, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alqiyama. Wa innahu lam yahillu alqitalu fihi li ahadin qabli wa lam yuhillu li illa sa'ati minan nahari. Ba a halasta shi ga wani na yayi yaƙi gabani na ba, Gabanin manzon Allah ba a yadda wani ya yaƙi garin Makka ba. Sannan bayan manzon Allah ba a yadda wani ya yaƙi ba a cikin garin Makka har izuwa wato ainihin tashin alƙiyama. Manzon Allah ya ce wannan wa haza baladun haramun alaikum wa dammukum haramun alaikum wa irjukum haramun alaikum. Wannan garin haramun ne a gare ku, mutuncinku haramun ne a gare ku, jinananku haramun ne a gare ku, dukiyoyinku haramun ne a gare ku. Ka hurimatikum yawmikum hada, kamar yadda wannan rana ta yau shine ranar Arfa aka haramta muku wannan rana. Ba a yadda ba saboda cikar musulunci. Wa qala Qatada, sai Qatada ya ce al-aya mansuka, wannan ayar da muka faɗa a baya an soke ta da wannan aya, fa idan salakal lashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. To sai ce da wannan aya an soke wancan aya, shine can cikin suratu Tauba ko aya ta 5, fa idan salaka lashhurul hurum. Allah yake cewa idan wato ya zamanto kun wato ainihin riski lokacin da yake mai watanni mai alfarma, faqtulul mushrikina, ku kashe mushrikai, haisu wajadtumu, duk inda kuka same su. Kaga a nan ba sharadin cewar sai sun tsokane ku, ko su tsokane ku ko kar su tsokane ku, ku kashe su kawai. To a wannan kenan. Wa qala Muqatil, malam Muqatil yake cewa innaha mansuka, wannan aya mansuka ce da wannan faɗi waqtiluhum haisu saqibtumuhum, ku yaƙe su a duk inda kuka same su. Sun mana saka hadal qawlu, sai aka soke wannan faɗi a uqtilul mushrikina haisu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai a duk inda kuka same su. To kaga wannan sai zaman to halaccin kashe mushrikai a wannan gaba, amma ba haka kawai da kaga mushriki ka kashe shi ba. To a nan gurin hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayan haka na cewar manzon Allah yake cewa a Ka'aba da garin Makka tana da alfarma, alfarmarta ta kai cewar ba a tsuntuwa ka riƙe. Sannan kuma akwai kalolin abubuwan da manzo Allah ya lissafa ba a yi a cikin garin Makka, saboda wato ainihin girma da daraja da Allah ya yi wa garin Makka. Wannan shine. To bayan haka sai ya zamanto daga gurin Ibn Kuyais yake cewa wala taqtuluhum inda al-masjid al-harami mansuka, kada ku kashe su a wajen masallaci mai alfarma. To wannan yake cewa aya ce wacce an soke ta da waccan aya ta baya da muka ja. To sai Allah ya ce aran
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
To fa inin tahu, idan suka bari suka ki wato ainihin wato yaƙar ku, a suka fa inin tahu suka bar shirka, fala ta'tadu, kada ku tsokane su, fala udwanun, don babu wato mai ƙetare iyaka illa la zalimi, sai wanda yake azzalimi, shine mai ƙetare iyaka mai yin tsokana. Duk wanda yake yin tsokana azzalimi. Wato bayan haka Allah ya ce illa la zalimi, sai ko ga wanda yake azzalimi. Bayan haka Allah madaukakin sarki ya mana wannan nuni. Bayan haka kuma gargaɗi ne na Allah subhanahu wataala cewar kada a taba dukkanin wani wanda ya imani a ƙyale su. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Kamar yadda Allah yake cewa walil ladina kafaru in intahu yaghfir lahum amman qad salaf. To Allah yake cewa ka faɗa ga waɗannan wanda suke kafirai idan suka bari tsokana, suka kame, suka shiga musulunci ma Allah ya gafarta musu abin da ya yafi. In dai suka kame daga barin tsokana, ba su tsokani kowa ba, suka kame, to Allah ya yafe musu daga abin da suka yi. Suka da suka yi musulunci. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure na da ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka ji kanmu, gafarta mana. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka sa mun yi sa'a. Allahumma a'idh al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir Allahumma a'da'aka a'da' ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa fi bilad al-muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillah.